Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Basir ya ce masa Hailat zai je wani aiki Lagos tun ana isaran sati ɗaya ɗaurin aurensa wanda ya shafi kamfani, amma ko dadinta baya son ya sani har sai ya kammala. Sanda take masa ne ya sa ta amincewa da shi, ta yi masa addu'ar dawowa lafiya har da rakiya zuwa mota, duk da tana fama da kanta kuwa. Ko da ya baro gida sai ya hau tuntsura dariya da faɗin, "Kai, anya a duniya akwai wawaye irin mata kuwa? Da an yi magana su ce sun fi ka wayo." To shi dai bai ga wayon ba, don gasu yana garawa tamkar sitiyarin motarsa a hannu. Shi kwa lallai kyau ya yi masa rana, don gashi ya zama jarin tara dukiya ta hanya mai sauƙi ba tare da shan wahala ba. Wata dariya ya kuma yi. "Lubna, ke ma kin shigo tarkon Basir, Allah ya kawo wata mai tsautsayin a next target." Har ya ƙarasa Kano a ranar yana ta haukar shi a mota shi kaɗai. Bayan biki aka kai masa amaryarsa gidansa ɗaya. Bayan biki aka kai masa amaryarsa gidansa da ya siya da kuɗin daɗin Suhailat. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hankalin mahaifiyar Buki ya matuƙar tashi saboda a yayin da ta dawo gida, a ruɗe suka shiga tambayar ta abin da ya same ta. Tsaf ta zauna ta zayyane musu komai akan auren Aman da dukanta da ya akan matarsa. Cike da masifa yayanta ya miƙe, "Yanzu kin gane me muke sanar miki akan halin Hausawa? Kin zauna kin mutu, kin zauna kin mutu a kansa, sai ka ce shine kaɗai namiji a duniya. Idan kyawunsa ke ruɗarki, a cikin yaranmu akwai waɗanda suka fi shi komai. Idan dan yana soja ne, akwai waɗanda suka fi shi komai a gidan soja, wanda daɗi zai iya samo miki. Kila ma asiri ya yi miki, dan Hausawan nan sun iya yi dama. Mutanen da babu abin da suka iya sai auren mata suna sakin su. Bolaji, ya ishe ka haka. ‘Yar uwarka na cikin damuwa, maimakon ka taimaka mata sai kai ta ci mata mutunci." "Ni ba mutuncinta nake ci ba mom, gaskiya nake faɗa mata tunda ita ta kasa gano wa kanta." "To an ji, je ka kawai." Baki ya taɓe ya fice daga falon. Haushin ‘yar uwarsa na cin sa a rai. Shi dama can ya tsani wancan guy ɗin, dan ƙiri-ƙiri aka hana shi wani gurbi a gidan soja saboda shi. Yana fita maman Buki ta kalle ta tana faɗin, "Kin gadiya, bar Bolaji kin ji, inda har akan Aman ne, bar zubar da hawayenki, daga shi har matar tasa za su gane kuransu, kamar yadda bai aure ki ba, ita ma ba zai zauna da ita ba." "Mom, da gaske kike?" "Yes dear, da gaske nake yi. Daɗin kuma yana dawowa zan sanar masa komai, na san zai ɗauki mataki a wannan karon. Dama ke ce kika hana a faɗa masa abin da ya yi miki wancan lokacin, amma a wannan time ɗin tunda haukarsa na sojoji ya ɗebe shi har ya dake ki, sai ya yi da na sani kuwa." Rungume ta Buki ta yi tana dariyar jin daɗi. "Na gode momi na, shi yasa nake son ki. Komi ranki ya baki, ki mashagiyar matarsa. Ni kuma ina son ya mutu akan sona. Duk abin da ya min, duk abin da ya min har na baya sai na rama shi. Duk za a yi masa. Goben nan zan je wajen Baba Lawo na Ubada." Daɗi sosai ya kama Buki har da su rawa, don ta tsani Ummi sosai a ranta. Dama saboda 'yar yarinyar nan yake ta mata wulaƙanci ashe tuntuni, ai yanzu kam sai ya zauna da ita ta gani. Ya Aman bai dawo gidan ba sai kusan 10 na dare. Babu kowa a falon sai TV da ke ta aiki. Daga Haya har Ummu Kulsum tsoro ya hana su fitowa. Abincin dare ma sai ɗiba da Usman ya kai mata ɗaki. Wayarsa da ya manta a falon ya ɗauka a saman tebul ɗin da ke gefen kujerar. Babu wanda ya motsa ta, duk da ya lura an sake gyara falon. A falon ya zauna yana danna wayar. Kira ya gani rututu, kuma duk na Mamsi ya fi yawa. Daga ƙarshe ya ga har da saƙonta. Cikin dafa kai ya buɗe message ɗin. "Fodiyo, na kira ka ka ƙi ɗaga min waya saboda ka maida ni ƙawarka ko kuma mace ta rufe maka ido.
Runtse idanuwansa ya yi sosai, zuciyarsa na wani bugawa da sauri da sauri saboda ƙarin wani sabon ɓacin ran da ya ji. Har ma shi Mamsi ke ce ma mace ta tsone masa ido. Yaushe yarinyar ta kai ajin zama mace da har za ta mantar da shi su? Da ta san yadda ya tsani auren nan ma, da ko a mafarki ba za ta yi wannan tunanin ba. Ya karɓe ta ne saboda ba zai taɓa iya jayayya da mahaifinsa ba. Zamanta kuwa a gidan akwai gaɓar da yake jira ta bar sa, dan a tsarinsa baya son auren ƙaramar yarinyar da ko 20 years bata cika ba. Haka wannan ai salon jan raini ne. Ya zauna da sa'ar ƙanwarsa, ya zauna da sa'ar ƙaninsa Basam, matsayin matar da za ta iya ganin ƙarshen girmansa. Ko a mafarki baya fatan wannan mummunan al'amarin. Tsakaninsa da ita wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa wallahi. Wani takaici ya kuma taso masa saboda tuna abin da ya yi mata ɗazu a dalilin waccan jakar yarinyar Buki. Sai daga baya ya ma fi jin zafin kissing ɗinta da ya akan haukar da Buki ta zo ta yi masa a gidan. Ƙiri-ƙiri haɗuwarsu a tsakani ta yi wahala tsawon kwana 2, don ko motsinsa ta ji ba ta fitowa falon. A kwana biyun nan kuma a gida yake kusan yini, shi yasa daga ita har A'i babu mai sukunin zuwa zaman falo, ko da kowa da nasa dalili. Gara A'i takan yi asubancin fitowa ta gyara ko'ina duk don gudun kar su haɗu, sai dai fa yini take leƙensa ta windo idan yana zaune a falon. Wannan takura kanta da ta yi sai ya haddasa mata yawan tunani da kewar gida mai tsanani. Kaɗan kaɗan sai kaga tana share hawaye. Ga maman Ahmad shiru ba ta shigowa gidan. Kwana 3 suna wannan 'yar wasan ɓuyar, a na huɗu ne ta fuskanci kamar babu motsinsa a gidan hanyar ma. Bata tambayi Desmond ba, duk da kuwa yana kawo mata abinci da lokacinsa yayi. A'i ce ta ɗan fara walwala a gidan da ta fahimci yayi tafiya. A hankali sai ta ringa jawo hankalin Ummu ma, duk da kuwa ba don Allah take hakan ba, dan kawai bin ƙwaƙƙwafi ne ta kai wa Mamsi gulma ta waya. Da yamma suna zaune a falon suna kallo, sai ga maman Ahmad. Sosai ta ji daɗin ganin ta da cewa ta yi fushi. Dariya maman Ahmad ta yi tana kwantar da Ahmad da ya yi barci. A yi haƙuri amaryarmu, kin san jiki da jini, ga makaranta muna exam. Allah sarki, ashe karatu kike yi? Wallahi kuwa amarya muna ɗan taɓawa. Ke ma ai kamata ya ki koma makarantar. Murmushi Ummu ta yi kawai, a ranta tana tunanin wane ne zai biya mata kuɗin makaranta ita kuwa? To ko ma takardunta bata karɓo ba balle ta ci gaba. Sun ci gaba da firarsu har zuwa yamma. A cikin firar ne Ummu ke jin wai Aman ashe yana Yobe State shi da Attahir. Abin ya matuƙar bata mamaki, amma sai bata nuna ma maman Ahmad bata sani ba, don kuwa ta tana da gargaɗin Gwaggo Hinde akan riƙe sirrin miji ko da a ce ƙuntata maka yake yi. Bayan sati 2, satin su ya Aman 2 a Borno suka dawo, lokacin Ummu na falo kwance, barci ya ɗan fisge ta. A'ima uwar gulma tana kicin wajen Desmond suna hirar kurame, a cewarsa yana koyan Hausa, ita ma tana koyan Turanci. Da sallama ciki ciki ya shigo falon, ƙal yake da tsafta, tamkar yadda yake buƙatar ganin kayansa. Ga ƙamshin turare mai daɗi yana tashi. Ba tare da ya lura Ummu da ke kwance ba, ya zauna a falon yana sauke numfashin gajiya tare da kallon agogon fatan da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ya kuma furzar da huci tare da kwantar da kansa jikin kujera yana lumshe manyan idanuwansa da suke cike da gajiya. Kusan minti 4 yana a haka sai dariyar su Desmond yake jiyowa sama-sama, idon sai buɗe a hankali sai suka sauka akan Ummu da ke kwance tana barci, hankalinta kwance. Duk yadda ya so janyewa sai ya kasa, sai ma kallonta da ya fara yi tun daga kyakkyawar fuskarta har zuwa ƙirjinta. Baki ya taɓe tare da ci gaba da binta da kallo daki-daki, cike da takaici ya sake mai da idanuwansa ya rufe. Ya ma za a yi a ce wannan ƙwailar yarinyar ce matarsa? Yaushe ma ta gama zama mace da har ake tunanin dacewarsu? Yar ƙibar ma da ya lura tana da ita ce ta taimake ta, amma da siririya ce ba ƙaramar ƙwaila za a yi ba a wajen. A kyawun fuska kam ya yarda tana da shi bakin gwargwadon iko, haka ma kalar fatar ta babu laifi. Ƙirjin ne dai babu alamar abin arziki. Dole ne ma ya san abin yi game da wannan yarinyar kam. Yana son bi ta hanyar da ba zai ɓata ma Dad rai ba, ya rabu da ita. Momsi kam dama kullum fatanta da gargaɗinta a kansa kenan. Ya kai mintuna 30 a falon kafin ya miƙe da nufin ƙarasawa ɗaki ya ɗan huta. Duk ba su san da dawowarsa gidan ba, sai da ya fito za shi sallan magariba. Mamaki duk sai da ya kama su. Desmond ya zube ƙasa yana ba shi haƙuri akan bai san ya dawo ba ne.
Hannu ya ɗaga masa, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Haɗa min wani abu, na yi azumi ne." Bai jira cewarsa ba ya saka kai ya fice abinsa. A'i da ke bayan su a ranta ta ce, "Ba dole kai azumi ba, ka samu bakin 'yar mutane ka taune ranan nan." A fili kuwa sai daddada masa barka da dawowa ta yake, ya ƙi ko kallonta, sai hannu da ya ɗaga mata kawai ya ida ficewa. Umma na ɗan jin motsinsu daga ɗaki, amma ta ƙi fitowa. Ko kaɗan ba ma ta sha'awar haɗuwarsu ita kam. Ko da ya dawo daga sallah ma, a falo ya zauna ya buɗe baki, amma bai ga girmawar yarinyar da ko sunanta bai riƙe ba shi kam. Hakan bai dame shi ba, dan a ganinsa lafiya ke ɓuya. Sallar isha kawai ta tada shi, da ya dawo ma falon ya ci gaba da zama har kusan 10:30 PM kafin ya tattara inasa inasa ya yi ciki. Washe gari ma har ya fita wajen aiki bai ji motsin Ummu ba, sai kuma abin ya ɗan tsaya masa a rai. Baya fatan aikata abin da mahaifinsa zai yi fushi da shi, kar ya zama yarinyar ko ba ta da lafiya ne. Har dai ya dawo gidan kusan 11 na dare, abin na a ransa, hakan ne ya sa shi nufar ɗakin ta kai tsaye, don gidan ya yi tsit babu motsin kowa, alamar sun yi barci. Tsaye yana tunanin idan ma ya shiga mai zai ce ya kawo shi, a matsayinta na ƙaramarsa bata fito ta gaishe shi ba, duk da ya san ta ji motsin dawowar shi, sai shi ne zai neme ta. Siririn tsaki ya ja tare da lumshe idanuwansa ya buɗe yana shafar girarsa. Har ya juya zai bar ƙofar, sai kuma ya kuma dawowa yana jan wani tsakin. Handle ɗin ƙofar ya murɗa tare da leƙa kansa. Tsakiyar gadon ya hango ta kwance cikin doguwar riga ruwan madara. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da jan ƙofar ya rufe mata bayan ya fito. Duk abin da yake Ummu na kallonsa don idon ta biyu, da farko ma tsoro ta ji, amma ganin shi ne sai ta koma mamakin me ya kawo shi. Ganin bai magana ba, ta maida idonta ta rufe da ci gaba da tunaninta na nema wa rayuwarta mafita. Baban Buki na dawowa mamanta ta sanar masa komai. Murmushi ya yana gyara zama, cikin harshen Yarbanci yake faɗin, "Babu wani Baba Lolo da za ku je wajensa, ku bar ni da shi, don akwai harƙalla a tsakaninmu. Dama yaron yana neman wargaza mana wani aiki duk da kasancewar mu a samansa. Lallai ina da tabbacin da biyu ya dakar min yarinya, sai dai wannan shine kuskure mafi girma da ya tafka a rayuwarsa." Duk da bata so ya dakatar da su ba, ta ji daɗin nuna fushinsa akan haka, ta kuma san zai ɗauki mataki kamar yadda ya faɗa. Buki ma da ke laɓe tana sauraron su, ta gamsu, ta kuma ji daɗi, sai dai fa ita san ba Aman kawai take so ya ɗanɗana kuɗarsa ba, har da matarsa. Don haka ta yanke shawarar zuwa ita kaɗai wajen Baba Lawo, ba tare da iyayenta sun sani ba. Washe gari kam ba tare da sanin kowa ba a gidan ƙawarta Amo ta yi mata rakiya wani ƙauye wajen bokanta. Duk da dukkan bayanin da ya dace ta yi masa akan baƙar muguntar da take son a yi ma Ummu. 'Yan bincike bincikensa na bokaye ya yi kafin ya ɗago ya kalle ta. "Madam, maganar gaskiya yarinyar fa akwai tsari a jikinta. Tun ma tana ƙarama kakanta ya yi, don alamu sun nuna dukkan zuri'ar mahaifiyarta suna tare da wannan tsarin a jikinsu. Kowane asiri ba zai kama su ba, sai dai ƙaddarar Allah da babu mai goge ta a kundin mutum." Cike da damuwa da takaici Buki ta ce, Yanzu kana nufin koma mai zan mata ba zai yiwu ba kenan?" "Gaskiya ba zai yiwu ba, sai dai ki bani dama zan sake bincika wata hanyar, nan da wani lokaci sai ki dawo." Godiya ta masa suka taso zuwa gida. Amona ta kuma tunzura ta har da cewa za ta je ta ga matar ta ajiwa. Ɓangaren Momsi ma hankalinta ya kasa kwanciya gaba ɗaya. Burinta kawai ta yaya za ta raba auren Ummu da Aman, amma sam ta rasa. Gashi kullum cikin lasar takobin hakan take. Duk da Alhaji Mahmud na lura da ita, bai taɓa magana ba, bai ma kuma nuna mata ya san tana yi ba. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe sai haƙuri. A zaman Ummu Kulsum da ya Aman babu wani canji, dan ba harkar ta yake shiga ba. Hasali ma baya haɗa sati guda a jere yana gidan, yana yin yawan tafiye-tafiye, wanda Ummu bata san inda yake zuwa ba. Dan ko sallama sai ran da ya ga dama yake musu, wani lokacin kuwa sai dai ta ji a bakin Desmond ko Maman Ahmad. A kwana a tashi auren su ya shiga watanni 6 da yi, har yanzu kuwa A'i uwar gwamna na kai rahoto ga Momsi, yayin da ita kuma take ƙara jin tsanar zaman Ummu da ɗanta tare da neman hanyar raba su cikin sauƙi. Ta so su Umayya su je Lagos, amma Dad ya hana ƙiri-ƙiri. Bangaren Haji Basir ma dai a wajensa komai yana tafiya yadda yake so. Ya sha amarcinsa da Lubna yadda ya kamata, yayin da ita kuma take masa biyayya fiye ma da zatonsa.
Hakan ne ya saka shi kuma jin Suhailat fita daga ransa, don haka ya shiga yi mata salon wulaƙanci kala-kala. Tun Suhailat bata fahimci komai ba har ta fahimta saboda yawan tafiye-tafiye da yake yi. Tun tana dannewa har dai ta tambayi dadinta ko Basir yana yi ne a ƙarƙashin kamfani. Dadinta ya ce ko kusa ba haka ba ne, shi kansa bai san ina Basir ɗin yake yawan zuwa ba, don a duk sanda zai yi tafiya ce masa yake ya je Dilau kai da iyayensa. Sosai hankalin Suhailat ya mugun tashi, ta shiga bin ƙwaƙƙwafin Basir, daga ƙarshe ta gano ashe aure yayi ba su sani ba, har ma amaryar na da ciki ƙarami. Ai wannan dawowar da yayi tsiya ta ɓarke tsakaninsa da Suhailat, wanda ta kai shi ga shashsheƙa mata mari ga tsohon ciki, ta gwadage ta rama marin da ya mata. Nan fa suka harƙume dukan juna saboda ba shi da hankali. Tsautsayi ya saka shi doke ɗan cikin nata, take kwa ta zube a wajen tana kuka, shi kuma a fusace yake faɗin, "Na sake ki saki uku," kuma Allah ya isa tsakaninsa da ita. A wannan lokacin Suhailat ba ta shi take ba kam, ta azabar da take ciki take, ga jini da ya fara zuban mata. Hankalin 'yan aikinta ya tashi matuƙa. Kukun gidan ya kira mahaifinta ya sanar masa. Lokacin da mahaifin Suhailat suka zo gida, ta daɗe da fita daga hayyacinta saboda jinin da take zubarwa. Ba su bi ta kan komai ba suka kwashe ta zuwa asibiti. Suhailat ta sha wahala sosai kam, a ranar kuma ta haihu bakwaini, yaron ko awa ɗaya bai yi ba ya rasu. Tsinuwa dai kam Basiru ya sha daga dangin Suhailat, sai dai ko ma ƙeyarsa ba su gani ba, don a ranar da abin ya faru, a ranar ya bar Kaduna zuwa Dilau. Ya kwashi Inna da Baba wai zai kai su Zaria, ai kuwa ya gudu Kano da su, tare da canja layin da dangin Suhailat suka san shi da shi. Su dai su Baba sun masa tambayar duniya ya ƙi faɗa musu gaskiyar abin. Sai ƙarya da ya zauna ya tsara musu akan wai wasu ne suke son cutar da shi, idan kuma ba su same shi ba za su neme su ai. Hankalin Baba ya matuƙar tashi dan baya son tashin hankalin shi kam, shi yasa lamarin Basir ke bashi tsoro sosai. Yaron baya jin magana ko kusa ko kaɗan, don su dai shi ne jarrabawarsu. Kamar ko Basiru ya sani ya gudu da su Baba, don ko da mahaifin Suhailat ya sa aka neme shi bashi Kaduna, sai ya tura 'yan sanda su kama iyayensa. Ya san hakan zai sa shi zuwa da kansa dole. Sai dai kuma sun je babu su Inna a Dilau. Kowa yakan ce bai san inda suka je ba, don ko Talatuwa 'yarsu ba ta san da tafiyarsu ba, da yake ma ba a Dila take aure ba, tana can wani gari a Katsina. Mahaifin Suhailat ya yi alwashin nemo Basir a duk inda yake, amma sai Suhailat ta dakatar da shi ta hanyar cewa ya bar shi, da kanta za ta yi wannan ramuwar, kamar yadda ya yaudare ta hanyar zambi ita ma kamar yadda ya yaudare ta ta hanyar zamba, ita ma ta hanya mai sauƙi za ta ladabtar da shi. Duk da ta san ita ma akwai kuskurenta na bijire ma iyayenta, tun farko sun nuna ba sa so, amma ta dage sai shi, saboda soyayya ta rufe mata idanu, ba ta ji ba ta gani. Sosai take roƙon su gafara bisa hakan, cikin tausaya mata suka yafe mata, tare da mata gargaɗin ta kiyaye gaba. Murmushi kawai ta yi mai ciwo, don ita yanzu ko ba a faɗa don ita yanzu ko ba a bata shawara ba, ita mai bama kanta ce, ba soyayya ba. Ko maza ma ba su burge ta zuwa yanzu, don duk ta musu kuɗin goro akan yaudara. Tun Basir na tsorata da nemansa da ya san mahaifin Suhailat zai yi, har ya sami nutsuwa. Ganin shiru, bayan lafawar komai ya bar su Baba suka koma Dilau, saboda takurawar da suka yi akan sabawa da suka yi da can ɗin. Shi ko sai ya ci gaba da rayuwarsa da Gimbiya Lubna cikin soyayya da aminci da ta yi masa har ransa, cikin soyayya da amincin da ta yi masa har ranta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan nasu Ummu, babu mai shiga harkar wani tsakaninta da Yaya Aman. Iyakaci ran da suka haɗu ta gaishe shi, idan ya ga dama ya amsa ko ya ɗaga mata hannu ya gaba, idan ba su haɗu ba ko oho, babu ruwansa tana da lafiya ko akasin haka. Abin na damunta matuƙa, ga kewar ahalinta da a kulle yaumin take ci, sai dai bata da wata hanyar jin su ko da a waya ne, don bata da namba ɗin kowa, idan ma tana da shi ina waya. Daman wannan rayuwar ta gudarwa kanta tun farko, amma sai Baba ya kasa fahimtar ta. Ta yaya ɗan gayu ɗan boko ɗan manyan mutane irin Yaya Aman zai so 'yar ƙauye irin ta mai karatu iya secondary school, bayan 'ya'yan manyan ma da ke amsa sunan ƙwarya ta bi ƙwarya a tsakaninsu ba su ishe shi ko kallo ba saboda tsabar murɗaɗɗen hali? To bare ita kuma karan kaɗa miya, in har Basiru da suka rayu tare a gari ɗaya, matsayi ɗaya, zai guje ta bayan Allah ya masa wani nasibi, to lallai kuwa ɗan gayu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.